Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Donald Trump ya doke abokiyar karawarsa Nikki Haley a mahaifarta ta jihar South Carolina da rinjayen kashi 20. An samu hatsaniya a birnin Tel Aviv na Isra'ila yayin da 'yan sanda suka yi ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar neman a sako waɗanda Hamas ta garkuwa da su a Gaza. Su kuwa al'ummar Nijar maraba suka yi da matakin ƙungiyar ECOWAS na cire takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar.
Wannan takunkumi da aka cire ma Nijar ya yi man daɗi, wallahi na ji daɗi yadda ba ku tunani. Mun shiga kuncin rayuwa. Ubangiji Allah ya sa wahalar ta ƙare, Allah ya sa bakin wahalar kenan.
A Najeriya kuwa, tsananin tsadar rayuwa da matsin tattalin arzikin da 'yan ƙasar ke fuskanta ne ya zaburar da wata ƙungiya ta ɓullo da shirin biyan ƙananan basuka ga masu ƙaramin ƙarfi a jihar Kano.
Da ɓangaren abinci dai gaskiya, da ɓangaren irin provision store da na magani, mun kashe ya fi rabin miliyan. A tsakaninmu muke harhaɗa kuɗi muke yin wannan aiki na lada.
To muna kuma tafi da labarin Matar Aljanna, ɗaya daga cikin labarai 12 da alƙalan gasar Hikayata suka ce sun cancanci yabo, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Donald Trump ya doke abokiyar karawarsa Nikki Haley a mahaifarta ta jihar South Carolina da rinjayen kashi 20. Mr. Trump ya ce yana da yaƙinin zai yi nasarar samun tikitin takarar jam'iyyar Republican.
We're going to win the election. We are going to make America great again. Thank you. Thank you very much.
Trump kenan yake jaddada cewa zai yi nasara kuma zai sake gina Amurka a karo na biyu. Sai dai abokiyar karawarsa Nikki Haley ta ce za ta ci gaba da fafutuka, tana mai cewa yawancin Amurkawa ba sa son Mr. Trump ko Biden. Wani mamba na kwamitin jam'iyyar Republican na ƙoƙarin hana jam'iyyar biyan kuɗin shari'ar Donald Trump. Harry Barbour ya ce ya kamata su tsaya tsakiya har sai an tabbatar da cewa Mr. Trump ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Mr. Barbour na buƙatar wasu mambobin kwamitin su goyi bayan ƙudurin nasa a karo na gaba a taro na gaba na jam'iyyar da za ta gudanar. Mr. Trump ya yi kira da a yi sauye-sauyen shugabancin jam'iyyar yayin da yake son a ba surukarsa shugabancin jam'iyyar. Kwamitin yaƙi na Isra'ila ya gabatar da jawabi kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Rahotanni na cewa ana samun ci gaba wajen cimma yarjejeniyar. Kafafen yada labaran Isra'ila sun ce an cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi tare da sako sauran mutanen da Hamas ta garkuwa da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan hare-haren Isra'ila a Rafah ya haifar da cikas wajen kai kayan agaji. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnonin yankin da ke samar da mai a ƙasar Argentina sun yi barazanar toshe hanyoyin kai man ga sauran sassan ƙasar a wani mataki na ramuwar gayya kan matakan tsuke bakin aljihu da shugaban ƙasar Javier Milei ya ƙaddamar. Gwamnan lardin Chubut Ignacio Torres ne ya jagoranci tawagar gwamnonin, inda ya nemi gwamnati da ta sakar masu fiye da dala miliyan 15 daga cikin kuɗaɗen haraji.
He gave the president a deadline of Wednesday to deliver the funds. Mr. Milei
Wakilin BBC ya ce Mr. Torres ya baiwa shugaban ƙasar wa'adin ranar Laraba ya kai waɗannan kuɗaɗe. Shugaba Milei ya kira gwamnonin kudancin ƙasar da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. An samu hatsaniya a birnin Tel Aviv na Isra'ila yayin da 'yan sanda suka yi ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar neman a sako waɗanda Hamas ta garkuwa da su a Gaza. 'Yan sandan sun riƙa tura masu zanga-zangar baya ta hanyar amfani da ruwan zafi tare da tare hanyar da za su bi. Hukumomi sun kama masu zanga-zangar guda 21. Masu zanga-zangar kenan suke kira ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya sauka daga mukaminsa tare da neman a gaggauta yin zaɓe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda kuka ji tun a farkon labaran duniya, Donald Trump na kan hanyar ta nasara karo na huɗu a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar Republican, Inda alƙaluman farko na sakamakon zaɓen South Carolina suka nuna ya doke abokiyar hamayyarsa da kashi 20. Sai dai Nikki Haley ta ce za ta ci gaba da fafutuka, tana mai cewa galibin Amurkawa ba su ra'ayin Mr. Trump ko shugaba Biden. Ga Auwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
South Carolina ta faɗa hannun Trump kamar sauran jihohin da ya lashe kawo yanzu, wanda hakan ke nuna alamun zai lashe sauran. Bayan ƙidaya rabin ƙuri'un da aka kaɗa, Donald Trump ne kan gaba da kashi 20 fiye da abokiyar hamayyarsa Nikki Haley. Da yake jawabi na samun nasara, Mr. Trump ya ce bai taɓa ganin haɗin kan Republican ba kamar a yanzu, tare da cewa shi zai lashe zaɓen shugaban ƙasa.
We're going to win the election. We're going to win it big. We're going to win it bigger than ever.
Ya ce za mu lashe zaɓe kuma za mu yi nasara da rinjaye da ba a taɓa yi ba, wanda ba za a taɓa tunani ba fiye da 2016.
America great again. Thank you. Thank you very much, everybody.
Nikki Haley duk da ta taya Donald Trump murnar nasara a South Carolina, amma ta ce Amurka ba su buƙatar Trump ko Joe Biden a matsayin shugabanninsu.
Not giving up this fight when a majority of Americans disapprove of both.
Ta ce ba za ta haƙura ba daga fafutukarta yayin da galibin Amurka ba su da ra'ayin Donald Trump da Joe Biden. Ba za mu iya haƙuri da gazawar Joe Biden ba a ƙarin wasu shekaru 4 ko kuma sakacin Donald Trump.
4 more years of Biden's failures or Trump's lack of focus.
Ta kuma ƙara da cewa ba ta yi tunanin Donald Trump zai iya doke Joe Biden ba. Nikki Haley dai ta sha mamaki a South Carolina, inda a baya ta ce ɗaya daga cikin ƙwarin gwiwarta ba ta taɓa rashin nasarar zaɓe ba a jihar. Sai dai ƙalubale ne yanzu a gare ta, musamman a zaɓen tsakiyar Maris, yayin da Trump ke ƙara farin jini a Republican duk da ƙalubalen shari'a shi ma da yake fuskanta.
Rahoton da Auwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To, ana ci gaba da tofa albarkacin baki game da matakin cire takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta yi wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini. Dama kuma matakin da Majalisar Dokokin ECOWAS ɗin ta daɗe tana nema a ɗauka kenan, kuma a yanzu ƙungiyar ta tsartar da miyau a inda bakin Majalisar Dokokin ya karkata. A cewar Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salami, wakilin Najeriya a Majalisar Dokokin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Matsayinmu na wakilai na al'umma a majalisar ECOWAS, mun yi ta ƙoƙari, mun bi duk hanyoyin da aka bi domin mu yi bayani, mu shawo kan ainihin su shugabannin ƙasashe su fahimci cewa akwai bambanci tsakanin ɗaukan mataki na takunkumi ga shugabanni da kuma takunkumi wanda zai ta'azzara ma al'umma wanda muke wakilta. Don haka mu tuni ra'ayinmu shine duk abin da za a yi a kula da meye maslaha ta al'umma na waɗannan ƙasashe kamin a ɗauki wani mataki.
To yanzu da yake ta ƙungiyar ta ECOWAS ta cire waɗannan takunkumai, ta kuma bi hanyar haɗa kan ƙasashen da ke cikinta, shin ya kuke ganin hakan?
Yanzu kenan su kansu shugabanni sun zama mutane masu saurare, musamman dai shugaban ita wannan ECOWAS, a President Tinubu, ya zama shugaba mai saurare, mai fahimtar ainihin abin da an maslaha ga al'umma. Don haka gaskiya mu mun yi murna da wannan, kuma wannan shine shugabanci na gari. Koyaushe shugaba idan ya ɗauki mataki, wani lokaci ana son ya zama mai tsaurara, amma a lokaci guda kuma dole ka zama mai sassauta, a ciza a hura. To wannan an ciza kuma wannan hura da aka yi gaskiya ta yi daidai, kuma muna ganin wannan zai zama sanadi na ainihin da ita majalisa ta wakilai da ita kanta majalisar shugabannin waɗannan ƙasashe su yi amfani da wannan dama su zauna su yi nazari, su duba ainihin ƙa'idodi da dokokin da aka shinhiɗa, wanda dalilan da yasa an kawo wannan majalisa ta ECOWAS. Babban dalili shine a samu kai da komowa na kayayyaki da mutane cikin walwala. Amma sauran abubuwan da aka zo aka sa daga baya, sai ga su sun shawo kan abubuwan da su mai muhimmancin da an kawo wannan ECOWAS a kai. Ai ga abin da maslaha ga al'umma, ga abin da maslaha gare su. Amma su kawo da kai daga maslahar wasu can daban da kilan ta bayan gida suna amfani da ECOWAS domin su cimma nasu buri, wanda wannan nasu burin ya al'umma ta ƙasashen ECOWAS.
To nan wace shawara za ka bayar game da wannan al'amari?
Shawarar da nake bayarwa shine yadda mutane suka sa baki aka zo aka fahimci juna, to a ƙara haɗa kai ta matakin shugabannin ƙasa. Su zauna a mutunta juna, a saurari juna, a bar su da 'yancinsu, amma a yi ƙoƙarin haɗuwa don a haɗa kai domin a cimma manufar da ainihin su waɗanda sun ka assasa wannan ECOWAS sun ka aza ECOWAS a kanta. Muhimmi shine a yi yanayi wanda zai samar da mutanen waɗannan ƙasashe za su zagaya a wannan ƙasashe ba tare da tsangwama ba, kayakinsu su zagaya ba tare da tsangwama ba, domin a bunƙasa tattalin arziki.
Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salame, wakilin Najeriya a Majalisar Dokokin Ƙasashen Ƙungiyar ECOWAS. To su ma dai jama'ar jamhuriyar Nijar suna ta bayyana ra'ayoyinsu game da matakin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka na cire takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar da sauran ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Gini. Ga kuma ra'ayoyin da wakiliyar mu Cima'ila Isufu ta tattaro mana.
Wannan takunkumi da aka cire ma Nijar da ƙasashe baki ɗaya abin ya yi man daɗi, wallahi na ji daɗi yadda ba ku tunani. Ubangiji Allah ya sa alkhairi. Mun shiga wani yanayi yadda ba ku tunani, mun shiga tunane-tunane ya gaban mu za ta yi ya ba ta yi, amma addu'o'i sun yi tasiri. Ubangiji Allah ya sa kuncin da muka gani da matsatsin da muka gani, Ubangiji Allah ya faranta mu a rayuwar mu. Ta ƙare, Allah ya sa bakin wahala kenan. Kuma uwan ga shugabanni namu baki ɗaya, Ubangiji Allah ya haɗa hankalinsu, Allah ya sa alkhairi.
Abin da za mu cewa dai shine alhamdulillah, mun gode wa Allah. Lalle shugaban lalle su sun damu da yanayin da talakawan ƙasashen su suke ciki. Lalle sai dai mu gode musu, mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna fatan su ko wannan sojawan namu su ma su koyi wadda mutanen nan sun kai, su ma su sassauto kenan. Duk wani mutum da suka san suna kame da shi, muna fatan su ma Allah ya sa su gane su sako shi domin harkoki su ci gaba da tahiya kamar wadda ya kamata.
Alhamdulillahi, mutanen ƙasar Nijar suna cikin farin ciki mara misalantuwa. Watanni wajen 6 ana cikin takunkumi, an samu ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ta cire mushi, sai dai mu gode Ubangiji. Kuma muna kira ga sojawan mu wanda ke saman karagar mulki yanzu su diba su ma su yi nazari, su yi dan 'yan ƙasa duk wani abu wanda ake buƙata su yi, to su ma su samu su yi biyayya ga wanga manya nasu dan a samu komi ya dawo daidai, komi ya ci gaba.
Lalle ina farin ciki da wannan janye takunkumi da aka ma mu ta jamhuriyar Nijar. Sai dai abin da nake so mahukuntan mu su kula da abin da ka iya biyo baya. Lalle na jinjina wa jamhuriyar Najeriya bisa ƙoƙarin da ta yi, amma fa su bar yarda Turawa na zuga mu da suna zuga su a kan mu 'yan Afirka, uwa ɗaya uba ɗaya kuma makwabta gida guda.
Ra'ayoyin wasu 'yan jamhuriyar Nijar kenan. To matakin ɗage takunkumin na ECOWAS ya kuma haɗa da buɗe kan iyakoki na tudu da sama. Sai dai duk da cewa babu wani martani kawo yanzu da ya fito daga ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso. Awal Ahmad Janyau ya tattaro ra'ayoyin wasu al'ummomin kan iyaka na Najeriya da kuma jamhuriyar Benin kan yadda suka ji da matakin na ECOWAS.
Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ba zato ba tsammani sai muka ji abu kwatsam cikin addu'o'in da muke yi na ECOWAS ta ja tunga Nijar ga Allah kawo ya daidaita hankulansa, an ce an janye wannan takunkumi. Allah kawo lokacin da za a ce an ma cire wannan magana ta rufe boda. Muna da ma'amaloli sosai wanda muna da kasuwanni bakin boda wanda da su muka dogara, Allah muka dogara gare shi, mun dogara da 'yan Nijar, su kuma sun dogara gare mu. Wanda in ka noma akwai kasuwar da muke ci nan ranar Alhamis, ranar Magama Jibiya. Kwandon tumatiri sai da ya dawo ₦1,000 saboda ba mai zuwa ya sayi. Manomi ka ga shiga cikin halin haƙula, ya yi asara. To wannan rihe iyakokin da ya jawo mu asarori 100% musamman iyaka ba, amma yanzu buɗe da aka ce an cire takunkumin nan, to zai walwala arziki da hidindimu mu ci gaba kuma da tafiya yadda muka saba na Hassan da Usaini.
Mu daga nan Kwatano mun yi farin ciki da cire takunkumi da aka ma ƙasar Nijar da Mali da Burkina, insha Allah, kamar yadda kuma za a ci gaba da hulɗoɗin kasuwanci da walwala, musamman ma da ƙasar Kwatano da Nijar din.
A gaskiya wannan matakin da ECOWAS ko in ce CEDEAO da Faransanci ta ɗauka ta ɗauke ma wayannan ƙasashen takunkumi.
Kwastomomi za su riƙa shigowa suna ɗan sassaya suna tafiya da su Nijar ɗin.
Kamar al'umma duka al'umma da ke bakin bodar nan, mun sani cewa insha Allah daidai da za a yi, insha Allah sa dan samu sauƙi koya ne. Amma dai kamar da muke faɗa kullum kowane lokaci, wannan abu muna son ya har iyakokinmu da aka rufe na tsakanin Najeriya da Nijar, kamar tun daga abin da ko daga Ilela ya shigo ta nan Jibiya, ya haɗa Kwangwalan da sauran babban mutum da sauran bodojin da ke nan na ƙasa.
Wasu mazauna kan iyakokin Najeriya da Benin kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a jihar Katsinan Najeriya, haka kuma lokacin yake a jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa Donald Trump ya doke abokiyar karawarsa Nikki Haley a mahaifarta ta jihar South Carolina. To madalla, yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda tsananin tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki sun sa wata ƙungiya ta bullo da yunkurin biyan ƙananan basuka ga masu ƙaramin ƙarfi a jihar Kano. Ƙungiyar ta ce ta lura cewa halin da ake ciki ya sa ɗimbin mutane sun daɗa shiga talaucin da har ba sa iya biya wa kansu muhimman buƙatun rayuwar yau da kullum ba tare da sun ci bashi ba. Ƙananan basukan magani da na abinci da kuɗinsa bashi da waɗanda kuɗinsa ba su da yawa ne ƙungiyar mai suna Matasan Dabo ke biya wa mutane ba tare da sun haɗu ba. Shin ko yaya wannan ƙungiyar ke biyan basukan? Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ummu Hani ita ma an biya mata.
To wannan fa kamar gashi.
Shine wannan yau da aka biya nan sai ake ta plus naka aka tara.
Nan a wani shagon sayar da magani ne a unguwar Hausawa cikin birnin Kano, lokacin da mambobin ƙungiyar Matasan Dabo ke duba littafin da ake ba da bashi na magani.
An musu bayanin cewa wata ƙungiya ta biya a dawo mana.
Abubakar Ahmad shine mai wannan kemis, ya ce suna da littafin da suke rubuta bashi, kuma daga ciki ne aka biya ƙananan basuka har 20,000.
Gaskiya akwai waɗanda suka ci bashin da yawa ba za su iya biya ba. Aka zo shine aka bibiya musu wannan bashi, an kira su a waya, an musu bayanin cewa su dawo su gaba da harkokinsu a nan, bashin su an biya. Wasu kuma sun zo domin su ba da haƙuri ne akan cewa mun san ana bin kuɗi, amma insha Allahu rabbi in mun samu dama za mu kawo. To a wannan hali sai musu bayani ya ce ai ƙungiya kaza ta biya musu wannan bashi. To sai ga suna murna, suna jin daɗi da cewa lallai an sauke musu wani nauyi mai girma wanda su ba za ma su iya sauke shi ba.
Bashin kamar ya kai na nawa haka da aka biya?
Ya bashi ya kai na naira 20,000.
Mata ne ko kuma maza ne suka fi zuwa?
Gaskiya mata sun fi yawa, musamman ma kuma matan masu 'ya'ya.
Abdulwahab Ɗayyaba Abdulwahab shine shugaban ƙungiyar Matasan Dabo, ya ce sun bullo da tsarin biya wa masu ƙaramin ƙarfi bashi ne la'akari da halin matsi da ake ciki. Sannan ya ce sun zaɓi ɓangaren lafiya da abinci saboda nan ne jama'a suka fi shan wahala.
Abin da muke shi ne za mu zo chemist mu ce a bamu list ɗin waɗanda ake bi bashi. Idan suka bamu, sai mu duba mu gani za mu iya biya wannan, za mu iya biya wannan, matuƙar bai wuce namu budget ɗin da muke da shi. Daga nan in muka duba, sai mu ɗauki list ɗin waɗannan mutanen, sai shi mai chemist ya signing, mu ma mai signing, sai a bashi wannan kuɗin. Sai mu gaya masa cewa ya ji tsoron Allah, shi kuma idan sun zo ya gaya musu cewa ƙungiya kaza ta biya musu wannan bashi nasu.
To kuna haɗuwa da wanda kuke biya bashin koko ya kuke?
A gaskiya ba mu haɗuwa, ba ma cewa ma a kira su, mu dai kawai mu biya musu mu kama hanyar mu mai tafiya mu.
Kamar daga nawa zuwa nawa kuke iya biyan bashi na maganin?
Ai kuɗin maganin zaka ga hawan hawa ne, wani ma 200 ne, wani ma 300, wani 1,000.
Na yi ƙoƙarin ji daga bakin mutanen da suka amfana da wannan tsarin, amma hakan bai yiwu ba, kasancewar ƙungiyar Matasan Dabo ba sa haɗuwa da waɗanda aka biya wa bashin.
Da ɓangaren abinci dai gaskiya, da ɓangaren irin provision store da na magani, mun kashe ya fi rabin miliyan.
Ina ku kuke samun wannan kuɗi kuke biyan wannan basussuka?
Shine a tsakaninmu muke harhaɗa kuɗi muke yin wannan aiki na lada. Babu wani basarake ko wani ɗan siyasa ko wani attajiri da ya taɓa ɗaukan kuɗi ya bamu domin mu yi wayannan ayyuka.
Amma kamar su na abincin, yaya kuke idan kun je?
A shagunan kayan masarufi muke zuwa, su ma suna da waɗanda suke bi bashi. To waɗanda wanda suke bi bashi su za mu duba mu ga wanda za mu iya biyawa, kuma mu yi la'akari da budget ɗin da muke da shi a wannan lokacin, sai a ba su kuɗin su su ma.
Amma akasarin basukan nan kamar na abincin, daga nawa ne zuwa nawa in kun je kun duba littattafan?
Bashin?
Yana farawa ne daga kwanon abinci, ya kuɗin kwanon ko hatsi, gero ko dawa ko shinkafa ko wake, amma ana samun ƙanana ƙanana masu gwangwani gwangwani. To su ma wannan masu gwangwanin yana nuna cewa kamar sun fi wayancan mutanen neman taimako.
Ƙungiyar ta matasan Dabo ta ce saboda matsin rayuwa da hauhawar farashi za su ci gaba da tallafawa al'umma masu ƙaramin ƙarfi ba kawai a fannin lafiya ba, har ma da ilimi da noma da kiwo don kyautata rayuwarsu, tare da roƙon jama'a su yi koyi da irin wannan abin alkhairi a garuruwansu da unguwanni don rage wa jama'a ƙuncin rayuwa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na hikaya ta, inda a yau za mu kawo muku labarin matar aljanna wanda Nafisa Rabi'u Umar, mazauniyar Bypass layi na biyu a unguwar Bamala da ke birnin Gombe ta rubuta. Hausawa suna cewa duniya ta fi bagaruwa jima, kuma yin daren tuwo baya nufin za a kwana da yunwa. Sai dai ni Hasiya, yau gashi na yi tuwon amma kuma na kwana da yunwar. Astagfirullah, ina yau zan saka kaina? Zaune nake cikin adaidaita sahu, direba na ta maka wuta. Ni kuma na yi ƙwal a gidan baya, sai faman duba agogo nake lokaci bayan lokaci. Saboda mahimmancin zuwa na asibitin Malam Aminu Kano cikin lokaci. Sai dai tun daga sa'ar da muka tsaya muka ɗauki wasu samari su biyu, sai na samu kaina cikin addu'ar yin latti kafin ƙarasawa inda za su sauka. Ban ƙi a ce danjar ba da hannu ta tsare mu ba, ko gosulo yadda za mu samu ƙarin minti 30 ko ma awa ɗaya. Na san yadda mijina ke kishi na, ga kuma huɗubar da zuciyata ke bijiro min, amma sai na zaɓi tuba bayan aikin. Tunda dai, ai Allah gafurin ne kuma rahimin. Tafiya muke cikin gari a sukwane, ni kuma sai sake lankaɓowa nake cikin ɗan saurayin nan. Ina mai yi kamar gyangyaɗi ne ke ɗiba na. A zuciyata nake ta nanatawa, to yanzu wannan ai ya zama ruwan dare. Lokaci ne kawai Allah ya kawo mu, don haka ba yadda za mu iya da wannan tsari. Haka dai na ta saƙau da kwantau na yasassun tunanin da nake madogara da su kan wannan lamari da ya zama gobarar daji cikin al'umma. Da yake daga yankin Mil 9 muka fito, tare da shigowa cikin gari. Daidai gadar Kabuga, a nan muka sauke ɗaya daga cikin samarin. Saboda gaggawar da yake, har kusan kaɗe shi aka yi yayin da zai tsallaka. Ko gaggawar me yake zai je a kaɗe shi a banza? Na faɗi ba tare da sanin zancen ya fito fili ba. Babu wanda ya tanka min, don haka sai ni ma na ja ta zugen bakina na ɗaure. Mun yunƙura za mu tashi sai ga wata budurwa daga ganinta 'yar makaranta ce, saboda kalar suturar da ke jikinta. Ta saka hannu muka tsaya, gyaɗi-gyaɗi malam. Maimakon da saurayin da yake kusa da ni, da ya fita ta shigo, sai ni zuruf na fito nima tare da yi mata umarnin ta shige ciki. Haka yarinyar nan ta shige ba ta yi musu ba. Ni kuma ni kaɗai na san dalilin da ya sanya ni wannan fi'ili. Yayin da muka ci gaba da tafiya ni da wannan ɗan saurayi muka koma inda muke. Ban yawo ne ba sai ji na ya ce, "Mai adaidaita, idan ka samu wuri." Haushi ya kama ni. Ya za a yi ya sauka a nan bayan da farko gadar dangi ya ce zai je? Bai yi wata wata ba ya biya kuɗinsa tare da hayewa wata adaidaitar, kamar yadda na hango shi ta madubin gefe na adaidaitar da muke ciki. Bayan wasu daƙiƙu aka sauke ni bakin asibiti. Da ranka ya ina tuna cewa ni kaɗai ake jira na kawo kuɗin da za a fita da umma ta ƙasar Amurka, a yi mata dashen ƙoda. Na shiga na tarar dangi duk an haɗu ana tsimayi na. Na saka hannu na zaro jakata, da nufin na miƙa musu dalolin da su ne a haƙƙu na samun damar yi wa ummata tiyatar. Sai dai kash.
Sai kuɗi ya ce, "Ɗauke ni inda kika ajiye ni." Na zabura tare da cire hijabin jikina, wai ko maƙalewa ta a jikina. Ban gani ba. Babu kuɗi, babu labarinsu. A nan ne tariyar baya zuwa lokacin da mijina ya shigo gida, ɗauke da kuɗi cikin ambulan. Mijina Auwalu ya buɗe tare da ƙirgawa ɗaya bayan ɗaya har suka cika. Ya damƙa man tare da cewa, "Hasiya, kuɗi sun cika $2,000. An samu canji, zan riƙe mu ci gaba da cefane da shi kafin na ga sana'ar da zan kama. Tunda motar da nake bubbugawa ita ma ta shiga ciki." Na karɓa ina jijjiga kai. Ya sake duba na, "Ki kula sosai. Wannan kuɗin yana da muhimmanci a gare mu domin shi ne rayuwar Umma." Na dube shi cike da gamsuwa da irin damuwarsa kan jinyar ummata. Na shiga ɗaki na ɗauko jakar da Umma ke saka kuɗi idan za ta kasuwa. Na cusa kuɗin tare da ɗaurewa a ƙuguna. Yayin da na ɗauko zumbulelen hijabina da ƙyallen niƙabin da ya rufe fuskata. Auwalu ya dube ni tare da yin murmushi, "Matar aljanna." Ya furta kalmar da salon jinjina. Auwalu ya dube ni tare da yin murmushi, "Matar aljanna." Ya furta kalmar da salon jinjina min kan yadda nake kare masa mutuncinsa a idon duniya tun bayan aurenmu. A shekarar da General Abacha ya bar mulki kenan. Maganar ƙanin mahaifina ce ta dawo da ni cikin hayyacina. "Hasiya, ina kika kai kuɗin?" Na dago kai a gigice, idanun kowa a kaina yake. Bani da zaɓi, haka na kada baki na fara labarta musu yadda wauta da son zuciya ta saka ni jingina jikin wancan saurayi. Suka ɗauki sallallami, kowa na faɗin albarkacin bakinsa a kaina. Har da masu cewa daman kamun kaina duk na ƙarya ne, kura ce lulluɓe da fatar akuya. Nishin mahaifiyata ne ya mayar da hankalin mu gare ta. Zuciyarta ce ke bugun uku-uku, da ƙyar ta iya buɗe bakinta. "Hasiya, kin yasar da tarbiyyar da na ɗora ki a kai. Kin biye wa son zuciyarki. Na gode da salwantar da kuɗin nema min lafiya da kika yi saboda zama waje ɗaya da saurayi a adaidaita." Harshenta ya datse a tsakanin haƙoranta. Idanuwanta suka kafe. Kuka ya mamaye wajen, yayin da ni kuma na rasa gane a duniya nake ko kuma a'a. Me hakan yake nufi? Mahaifiyata ta mutu da ɓacin raina, ko kuma ni ce ma na yi sanadinta? Zuwan mijina maimakon ya daidaita yanayin da nake ciki, sai ma sake ta'azzara shi da yi. Ni da yake ina da maƙiya da yawa cikin dangi, sai da aka samu wani ya tsegunta masa dalilin da ya janyo aka sace kuɗin nan. To dama Auwalu ya lafiyar kura, balle kuma ta yi zawo. Kishi ne ya jagorance shi har ta kai ga ya sake ni. A cewarsa, ko da ya zauna da ni, zargi ba zai bar shi ba, kuma ya san aure baya yiwuwa da zargi. A gaban dubban jama'a ya ban takardata ya wuce. Ni kuma ina ta nadamar yadda ƙaramin laifi ya haifar da babban sakamako irin wanda na girba tun a nan gidan duniya. Labarin Matar Aljanna na Nafisa Rabi Umar kenan. To za ku iya sake sauraron wannan labarin a shafinmu na intanet na bbchausa.com da ma wasu labaran da muka wallafa maku, ciki har da labarin wani ƙauye da ya zama na marayu zalla. To kafin mai sallama da ku, ga wasu daga cikin saƙonnin da muka samu. Kamilu M. Yusuf ya ce, "Muna maraba da janye takunkumin ECOWAS ga Nijar. Allah ya sa ya zama sanadi wajen rage kaifin tashin farashin kaya." Shi kuwa Hafizu Balarabe Gusau cewa yi, "Wannan ɗage takunkumin ya yi kyau, da fatan za su fuskanci matsalolin ƙasashenmu baki ɗaya su dunƙule su kawo gyara mai ma'ana wajen ci gaban al'ummar mu baki ɗaya." Muhammad Abdullahi ya ce, "Muna fatan za a buɗe bodojin da aka rufe na Najeriya." To ƙarshen shirin kenan, a gaida Awwal Ahmad Janyau da ya shirya shirin da Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Suna na Rabi'a Takabarranka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da anjiman ku.